Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Rashin biyan kuɗin caca ya haddasa rigima tsakanin 'yan kasuwa da 'yan daba, har ya yi sanadiyyar cinna wuta a kasuwar Ile Efo da ke Legas. Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta yi wa 'yan jarida albishir ɗin gurbin mutane 50 a auren gata da za ta gudanar nan ba da jimawa ba. Yayin ganawa da manema labarai, shugaban Hisba na Jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce matakin ya biyo bayan nasara da hukumar ta samu a auren gata 1,800 da ta gudanar a baya. Hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta Jihar Kaduna ta rufe turakun sadarwa bakwai mallakin kamfanin MTN da Glo a faɗin birnin jihar kan ƙin biyan kuɗin harajin da ya kai kimanin naira miliyan 5.8. Shugaban ɓangaren hulɗa da jama'a na hukumar, Zakiru Muhammad, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Daga ƙetare, 'yan sandan Amurka sun yi sumame Jami'ar Columbia da ke birnin New York tare da yin awon gaba da wasu daga cikin masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a harabar jami'ar. Har yanzu dai ana ci gaba da zanga-zangar a wasu jami'o'in da ke Amurka. Daga fagen wasanni, Jadon Sancho da ke zaman aro daga Man United ya zama muhimmin ɗan wasa ga Dortmund a wannan kakar, kuma yana cikin waɗanda suka fi nuna bajinta yayin wasan ƙungiyarsa ta PSG a ranar Laraba a Champions League. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta nambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: girma ya faɗi raƙumi da ya shanye ruwan ɗan tsaki. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran kuma ya tace su, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Saratu Halliru Muhammad Kurna ce ta sada ni da ku, sai ni da na karanto, Umar Ishaq Umar Sharɗa, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka. Bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.